Shahararrun mutanen da suka shahara a ƙasar Nijar take nema, lalle babu shakka sun tabbatar da cewa suna ƙasar Libya, wanda yanzu haka ta ƙara kafa a sabuwar ƙungiya ta neman su tare da bayyana waɗansu manyan al'amura a dangane da kama su ɗin a dawo da su ƙasar Nijar. So kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran namu da zarar mun ɗora. Ƙasar Libya ta Halifa ta bayyanar da sanarwar cewa a kamo a Madaki da kuma shi kansa Muhammad Salah a miƙa su gwamnatin jamhuriyar Nijar. Gwamnatin da take da rabin iko a gwamnatin Libya ta bayyana sanarwar cewa a kamo mai gidan su Muhammad Salah, inda aka ba da sanarwar a nemo su dukkanin inda suke a cikin ƙasar ta Libya, yayin da aka fara raɗe-raɗi da tsammanin cewa watakila ana raɗe-raɗin ganin cewa suna wani lungu ko kuma wani saƙo ko kuma wata sahara ne suka je suka samu waje suka ɓoye, sakamakon yanayin yadda suka guji irin abin da suke ganin cewa zai faru da su. Ƙasar Libya ta yi alkawarin cewa za ta kamo wa ƙasar Nijar waɗannan 'yan ta'adda domin ta kawo masu su. Wannan shine da babbar dama da take da ita wajen ganin cewa ta kyautata wa ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda ƙasar Nijar suka fitar da sanarwar cewa suna neman waɗannan 'yan ta'adda ko kuma waɗanda ba sa goyon bayan gaskiya, ma'ana dai 'yan tada ƙayar baya waɗanda ba sa goyon bayan gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, wanda a kwanakin baya-bayan nan ma suka fara kira ga ƙungiyoyi na matasa akan cewa su fito su tama masu domin a ci gaba da cin kare babu babbaka, ma'ana dai a ci gaba da yin ta'addanci a ƙasar ta Nijar, yayin da matasan Nijar suka san abin da suke, suka kiyarda suka ƙi cewa da abin da wayannan 'yan ta'adda kasurgumai suke nema a garin su. Tun kafin ya kai ga cewa an fitar da sanarwar cewa ana neman wannan 'yan ta'adda, wato dai tun kafin ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar cewa tana neman wayannan 'yan ta'adda ta faɗa wa Libya, tun lokacin waɗansu manya-manyan jami'ai suka yi karan batta da waɗannan 'yan ta'adda har suka yi nasarar tserewa, wanda kuma daga nan ne ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Amma a yanzu haka bayan an fitar da sanarwa a hukumance, ana da tabbaci da kuma saran cewa wayannan 'yan ta'adda dab suke da su zo hannu, wato dai gab suke da su zo hannun Libya, sannan ita kuma Libya ta ɗauke su ta damƙa wa ƙasar Nijar. Wannan shine irin abin da za ta iya wa ƙasar Nijar ɗin. Masauraran mu ne da kullum, wannan kenan. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce masu mu ne da kullum.